Jerin jadawalin abin da aka tattauna tsakanin Ali Lamine Zeine da kuma shugaban ƙasar China a yau. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan da jin jerin jadawalin abin da aka tattauna tsakanin Prime Minister Ali Lamine Zeine na ƙasar Nijar da kuma shi kansa shugaban ƙasar China, ku fara biyo mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. An tara an zana muhimman abubuwa a dangane da fadar shugaban ƙasar China da shi kansa mai martaba a kuma haka zalika honorable, haka zalika babban mutum, haka zalika mai mulki a ƙarƙashin gwamnatin sojan ƙasar Nijar kuma Firaminista Ali Lamine Zeine ya ziyarta a cikin ita kanta ƙasar ta China, wanda ya ɗauki nauyin a ita kanta ƙungiyar nan ta ECOWAS da kuma ita kanta ƙasar Nijar ɗin da kuma nauyin shi kansa shugaban ƙasar Nijar ɗin General Tchiani. Wanda a yau ɗin nan dai an tattauna maudu'ai masu muhimmanci, wanda shi kansa a ta ƙarƙashin ofis ɗin shugaban ƙasar na Nijar aka fitar da sanarwar ganin cewa lallai babu shakka ƙasar Nijar za ta taimakawa a ƙasar China, ƙasar China za ta taimakawa a ƙasar Nijar. Wanda a yanzu haka ƙasar China ta fitar da waɗansu sanarwowi a dangane da tallafin da za ta ba wa ƙasar Nijar ta ɓangaren bunƙasa tattalin arzikin ƙasar Nijar ɗin, wanda ta ce za a inganta hanyoyin sufuri irin na waya, wanda za a tabbatar da an samar da su a cikin ƙasar Nijar ɗin. Sannan kuma dukkanin wani abu da ƙasar Nijar take buƙata, China ta yi alƙawarin cewa za ta riƙa ba su akan oda, yanayin yadda za a samu sauƙi na tafi da al'amura na yau da kullum, wanda hakan zai matuƙar haɓaka kasuwancin ƙasar Nijar da China. Haka zalika za a riƙa yin cinikayya ba tare da yankewa ba, wanda wannan hukunci ya yi wa shugaban ƙasar ta Nijar daɗi, duk da cewa bai samu halarta ba, sai ƙaramin firaminista Ali Lamine Zeine shine ya samu halarta, wanda Ali Lamine Zeine ya taka rawar gani ƙwarai da gaske a dangane da tattaunawar da aka yi wajen shi ma fitar da sabuwar hanyar ci gaban da ya fitar da ita ta hada-hadan man fetur tsakanin su da ita kanta ƙasar ta China, wanda ƙasar China ta ji daɗi kuma ta yaba ƙwarai da gaske a dangane da haɗewar da suka yi a yau, wajen ganin cewa a da ba su da jituwa wata ta musamman, amma a yanzu sun zamanto lamba ɗaya wajen jituwa. Ne babu shakka kowace ƙasa ana so a ga an haɗa kai tsakanin 'yan ƙasa da 'yan ƙasa, sai dai kuma idan hakan ya ci tura, to babu yadda za a yi, abin ya zo daga wajen Ubangiji ne, sai a bar wa Ubangiji nasa ikon. To masu mu yau da kullum dai duka duka wannan kenan irin hanyoyin sadarwar ci gaban da aka fitar a yau a cikin ƙasar ta China, wanda ziyarar Ali Lamine Zeine ce ta fitar da hakan. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.